Malam, dan Allah wa yake nema na?
Ni ne yake neman ki. Ni na tura a sallama da ki.
A kira ni kuma.
Warai kuwa.
Kai ga mun ka da ni.
Alhamdulillah. Ah, kin san a rayuwa idan namiji ya gama ci, idan har da niyyar aure yake, ya kamata ya zo ya bincika ya gane iyayenta su waye su.
Magana aure kuma. Baka san ni ba, baka taba gani na ban san ka baka ce magana aure.
Lamarin aure ba sai na san ki ba. Kina jina da kyau? Ni a rayuwa ta duniya in na ga abu ina so, kina jina? Harkar aure ba abu ne na wasa ba. Kin gane ko?
To dole zaka sa ni in yi?
A ba wannan ne damuwa na ba. Ki an samu ka turo magabatan ka kawai su zo mai magana. Shi ne kawai buƙata na.
Dan Allah malam ka kama hanya ka tafi.
In tafi?
Dan Allah ga hanya na wuce ka tafi.
Ai ban taba ganin abu ina so a rayuwata a ce in tafi.
Allah ya kama miki yar hajiya.
To
Ban ga biyan buƙata ba.
Allah ya kama miki. Allah ya kama miki. Kin ce ɗauko miki in kujera zaki zauna kuma na zo kuma kina abin.
za ka yi mun. Wallahi ka gani ni da wannan mutumin ya zo ya sa ni a gaban shi aure ya zo.
Na'am.
Aure wai.
Shi kuma wannan waye da kike gaya mar?
Yar hajiya.
Na'am.
Ki yi bayanin abin da kike so. Kina so ki ganshe ne jina-jina ko kuma kina so kawai ya fita ko ta halin kaka daga gidan nan?
Ai kawai a fatattaka shi ai gaba da shi duk abin da za ka yi da shi zo ga.
An gama.
Ban gane gashi ba.
Wuce wuce yar hajiya.
A'a.
Haka ake rayuwa?
Salamu alaikum.
Amin alaika salam.
Kana lafiya?
Ke yar masu arzikin ki bari mai magana ba dan kare a gidan ba.
Kai dan sai ka dan taka ma nan sai mu fi magana da kai.
Ban gane in taka ba.
Hauna. Hauna.
Kai ne mahaifinta ko kuma mai? Kai awa.
Ba irin 'ya'yan nan ba ne ba fa marasa galihu da za a ga wai an tara 'ya'ya dukiya, ka tara 'ya'yanka dukiya baka sa musu san Allah ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kai takamar ka kai mai dukiya bari a tara 'ya'ya kuɗi kar su sha wahala.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ba wannan ne gwaninta ba, waɗannan 'ya'yan karatu za su ko ba gane ba. Ba irin 'ya'yan nan ba ne ake barin su da waya, saboda mai duk yarinya kamar wannan aka batta da waya an bata lasisi na ta je ta fasikanci, ba irin su ba ne.
To alhamdulillah.
Ayi waje.
Ai baka san da niyyar da na zo ba ko? Ba dukiyar babanta ne ke gabana ba.
Daga
Ba riƙe wayarta ne damuwa na ba. Bukata na neman aure na zo kuma na bincika na ji babanta dattijo ne, mutumin arziki ne, mai magana ɗaya a garin nan. Ka bi ni a hankali.
ni ba mutunci na sani ba.
Ka gaya mun bel? Ni ma ina ɗaura shi ai.
To sai ka fito da shi in mara kunya ne kai. In kai mara kunya ne ni daidai nake da kai.
Ai ba mahaifinta ba ne kai.
Ayi waje. Ayi waje. Ni na da ke ka kake rama? Kai mara kunya ne?
Allah ya isa.
Ka yi ƙoƙari. Ba a wulaƙanta ka ka tsaya ba. Kaga da ya nuna gwarzo ne shi ya ja na ja ga an zauna lafiya. Da ya yi shiru da na wulaƙanta shi. Kai!
A'a.
Farida.
Na'am.
Allah ya kama miki.
Amin.
Ya gida.
Lafiya lau wallahi.
Kai, Farida ki gode wa Allah. Ƙwarai ku. Kin san me? Na duba na dubo tun da nake. Ban taɓa ganin mace mai nutsuwar ki ba. Mai hankali irin naki. Farida, tsani na sa na kewaye ko'ina, na ƙura tsayina domin me na leƙa, na ga wadda ya kamata a yabawa. Ke ci. Kina fahimta ta? Kuma Hajiya da kanta ta yaba miki. Ina jin kishin kishin ma tana ita bata ƙi saboda ƙoƙarin ki ba. A biya mana umarani da
A'a har Saudi?
yayi. To amma kuma kar ki damu fa kan cika ki da zance, kin san in na fara zance kamar ɗan takarar da ya faɗi, kamar wanda ya ƙone aka. Me yasa zaki shiga ki share ɗakin kowa, ki goge ɗakin kowa banda na ne miki?
A to ya za a yi ni na share ɗakin ka? Ai ni iyakan inda aka ce in share, shi zan share.
Ba a ce ki ba. To ba komai. To ni dan in kyautata miki banki idan na ɗauki albashi na ba in fige 10 in baki a ciki.
Wani salarin zaka kuma min akan wanda ake bani?
A'a, ni ba maki share ɗakin ba, wai da wai. Yaya?
To. Eh, ni ce kake wa haka?
Wai assembly haka.
To me share mota ko wa kake? Ni ba sa'ar ka bace. Ka daina min irin halayen da kake min a cikin gidan nan, ka bar ganin ina sakan maka fuska na, ni fa ba sa'ar ka bace. Zuwa kai ka same ni a cikin gidan nan. Kuma inda ina irin wannan halin ba za ka zo ka same ni a cikin gidan nan ba, ka gane ko? Ka kama kanka. Ka daina min irin abin da kake min. Kun je kuna ta shaye-shaye, ka je ka ɗebo wani kayan barasa a hannunka wai kana wani ci kake sha. To ni wallahi na fi ka shashanci. Ka gane ko? Ba na son haka. Ka bar ganin ina ɗaga maka fa wallahi tallahi zan maka rashin mutunci. Ba ni da hankali.
Bani hanya. Ni kake wa haka? Ka bani hanya na wuce. Ka bani hanya na ce.
Me ya faru?
Baban ba haka ba ne ba fa.
Kai, to ki ji ko?
Wallahi ba haka ba ne ba Allah wallahi azim.
Saurara tukun.
Ana faɗa ba, an da na gani idon ra'ayil aini, ni ka saba zan ƙarya ba.
Aba kawo.
Kai kuwa yau kina ji? Ganinsa ne a can loko ya kawo abin nan hayaƙi na ta tashi ta hanci ta baki. Ni za ka gaya wannan zancen ni da idan ban gan ku da ido na ba na jaburi ke kai barin ga maka in ba haka ba in bi kare da gudu in kama shi da hannuna in tsere masa. Kin dai san ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk inda rigima yake da shauransu mun ba mu kurmutsin da ba mu shiga mun fita ba kana kallo na nan a aikin soja sai a nan.
Hajiya, babba babba ne, kuma ni ba zan ƙaryata shi ba. Kuma tsakanina da ku amana ce, kun riƙe ni amana da gaskiya. Ni ba zan zalunce ku ba, ba za a haɗa baki da ni a cuci ɗanku ba. Ko akuyar gidan nan ba zan cuta ba Hajiya. Gurin mai gadi na je na samu yana shan shayi sai na ce in ya sha ya bani aran tukunyan ni ma na yi tafashe. Hajiya, sai ya bani na dafa shayi, yaron nan yana tsaye sai ce mai na ce shayi ne gara ka tsaya ma shine ya na baɗa ta gargade hakin daka kai da bakinsa da ransa da lafiyarsa shi ma yana da baki kuma kai ma za ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah ta gargade na baka komi.
Ta gargaje ne mana.
Kai kanka mai da mu wawaye. Ya za ka yi shirya magana ka kai kanka mai da mu wawaye. Mun san abin da muke yi. Mun san abin da muke yi. Kai in ka ƙara bin shi kace kana.
To ai dai ta gargade ne, ai maganin miyagu ne wannan, magani ne na tsari ne. Ni ma ina buƙatar ta ai. In aka kawo sai ita ma na a turara mata saboda shiga jama'a.
Ba irin wanda kike faɗa ba ne. Ba irin wanda ke faɗa. Shi wannan ba a takarda aka yi haka aka haka ya yi sha ya liƙe ta ya kunna mata wuta da haka za ki sha? Ke ma haka za ki sha ta?
Hajiya takarda da ya gani a hannuna laya ce.
Laya ce.
Kuma layan nan dafa'i ne, jalabi ne, taraki ne, jasadi ne Hajiya. Na ce wannan yaro yana yawo bai san ta duniya ba, mu muka zauna a ƙauye renon ƙauye, mu muka san bakin duniya, ɗan adam mutum ba kyau ainin. Na ce Allah ka kiyaye mu da sharrin mutum. Na ce yaron nan ya kama ya ciza layan nan, daga haka ban masa kawai ba. Ka ciza?
Na ciza.
Alhamdulillah, kin gani?
Gaskiya an dai haka ne iya da kyau, ai abu ne mai kyau.
La in a ni na gani ne to shikenan. Ya shikenan. Zuwa tun dai kuma da ni makareci. Na dai ni na mai ƙarya. Haka ne ko?
A canjin ki na cefa ne da ne miki ₦2,000.
Har akwai canji dama a ciki?
Yo Hajiya, kwandalar mutum ba halak ɗinka ba in ka ci akwai inda zaka ba da ita tilas.
To ba komai da shi kawai.
Idan haka yake jaburi, in haka yake ni nan da kike gani billahi na kori kare in kama shi. Ƙarya kake munafiki. Ƙarya kake.
Ba komai ba su kawai ka sha.
To Hajiya na gode, Allah saka da alheri. Allah ji kan mahaifi.
Hajiya, na baki lafiya.
To ka sauka lafiya. Ka sauka lafiya.
Kin ga abin ki?
Me yayi?
Gwalo yake ba ke kina fita hajiya ina gwalo?
Baka gaida gida Allah ya
Ni in har na yi maka wani abu wanda yake dan in muzanta maka in je dan kaina zan gani.
To kaga ya baka haƙuri.
Yawwa.
Ya haƙuri. Tunda baya so nan gaba ka dinga kawo ni ina turara masa ba shikenan ba.
Ba komai Hajiya, a huta lafiya.
Kun mutu.
Mun gode.
Allah kiyaye.
Abin da ya sa dama na ce ina son ganin ka. Gani ne tun da ka fara aikin nan, ka ɗauke ƙafa daga gidan nan baka ma ɗan leƙwa balle ka zo ka gaishe mu. Kuma sannan na biyu, kaga mahaifinka ba wata sana'a yake ba banda wannan malintan da yake yi. Ya kamata idan ka ɗauki albashin nan, ka dinga zuwa kana taimaka mishi da wani abu. Ni ban ce ka bani ba, amma ya kamata shi ka riƙa zuwa kana ɗan bashi wani abu.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda bai ajiye ba ya shiga uku.
Gani nan yanzu na ƙare a wajen mai lokaci. Kin ga da na yi amfani da lokaci na, sai dai ni a zo a nema a wajena, da ba zan tafi ƙarƙashin wani ina bauta ba har a riƙa sa rai da abin da nake samowa. Ka je ka nema baka tsira ba, baka nema ba baka tsira ba. Ɗan abin da na tafi ina samu baya isa ta ma a albashin ma baya isa ta albashin. Ba don komai ba, kan wata ma na ci bashi, iya bashi ma ya ishe ni.
Bashi?
Ƙwarai kuwa.
Wani irin bashi? Na ga abinci ma a gidan ake baka.
To kawai abu cikina ne kawai matsalata? Matsalata kawai ta ciki ce? Jikina baya buƙatar wasu abubuwa da zan yi in inganta rayuwata in gina kaina, a kawai abinci ne matsalata. Jikina yana buƙatar abubuwa da yawa.
Ni dai kawai saboda neman albarka da nake so ka riga zuwa kana samun albarka a wajen shi sa kawai ne maka wannan magana ba don wani abu ba.
A to ni na ce ya malinta ga sana'u nan iri daban-daban da zai yi safara.
To kiwon da yake ba sana'a ba ce?
Ba ma na son zuwa gidan. Kwata-kwata Allah.
Direban hajiya. Direban hajiya huɗu. Direban hajiya huɗu.
So ke. Yar uwa, yar uwa, yar uwa rabin jiki. Eh Allah shi miki albarka. Kina ji na, kin san me nake so da ke? Nawa hajiya ta baki aje a yau ce fa ne?
15,000 ce.
Alhamdulillah. To 15,000 idan muka zame biyar, muka noke, muka matse lamba, muka yi siyayya 10, wannan 5,000 ɗin ta zama mana ribar kafa ni da ke ba mu ƙaru ba.
Wai kai baka da hankali ne? Mu cire biyar mu yi cefanen 10 kamar ya, ni ba zan iya ba gaskiya.
Karki mun wa'azi ma. Ni za ki nuna wa iyayi har ki mun wa'azi ki ce a matsayin halal ko haram, yanzu kuɗin duk ba haɗe su ake yi ba.
Ba zan iya ba gaskiya, ha ba dan Allah. A matsayin me in muka cire 5,000 ɗin yanzu a matsayin me muka tashi, haram muka ci ko halal?
Ruwan kashe gobara ba sai mai kyau ba ke. Ko baki gane ba?
Ni gaskiya ba zan yi sata ba. Kai kullum sai ka bi ka dinga sa mutum a cikin wani hali, ni gaskiya ba zan iya ba.
Ke sata fa ba sai ka sa hannu ka ɗauka ba, a ofis ma sai a zana da biran ₦10 ki ga an ɗibi maƙudan kuɗi. Wata shari'ar sai a lahira. Allah ya sa mun mutu mu kwanta.
To ayin su barayin can ne, kai kuma barawon gida ne.
Ke bari in gaya miki, idan kina so in fahimtar da ke, ko ki fahimta ko kar ki fahimta, ki ƙirga kwanakin barinki daga nan gidan. In dai ina raye ba za ki zauna lafiya ba a rayuwa, tunda ba za ki bi ƙudurina ba. Shige mu je.
Tunda ba lahira za ka hana ni zuwa ba ai shi.
Dan can ɗin ma za ki je. Sha sha sha, duk abin da za a zo da ke kin fi kowa.
Ni ne kai.
Kin fi kowa sai ido kwala kwala.
Eh eh.
Udu udu kamar ke kika raɗa min suna. Da an yi magana udu udu bai kamata ba, gaskiya udu bai kamata ba. Yana lalata suna. Lilo lilo ɗan makaranta, lilo na Allah, lilo na annabi ɗan makaranta. Ke yarinya ‘yar makaranta.
Ko da magana. Na ce ko kana da wani bayani ne? Ka dinga dai kula da motoci da kyau. Na rufe ka buɗe motar?
Imana.
Kai waye to? Kai waye?
Ni ba kowa ba ne.
Direba kawai.
Eh, dama direba ne.
In ka isa ka ce kada a amfani da kwata. Wai kai tun da ka zo ni ke ganin fa kai ka ɗauke ni kamar wani mutum ba.
Kake hake min kai. Tun da na zo gidan nan ka ki ka ja girman ka. Ka ki ka ja girman ka tun da na zo gidan nan ba so nake in ga muna haka da ni da kai ba. Ba ka kai ka aiko ni fa aiki nan gidan ba.
To shikenan. Yau ka bar tuƙi. Bari in same ta.
Da za ka shiga ciki ba sai in tana nan ba ma.
Ba ta nan ne?
Kwarai kuwa.
Wai kai duk abin da zai zo don gidan da ya shigo da ya fita da sauransu duk kana sani kuma da kai ake yi ne?
Kwarai kuwa.
To ji mana.
In zo ina?
Ba ka zo?
Ya san sai dai kai ka zo.
Allah.
Ka aiken? Ya san sai dai ni na aike ka. Kai ka zo nan.
Ba mu gaisa hannu da hannu ba.
Alaikas salam, kaya ne a hannuna.
To sannu. To Allah. Kai a idanka da tunaninka da inda kake tuka ta kuke tafiya. Ka taɓa ganin wani ya zo ya yi mata maganan aure ba? Saboda ni ina nan ne akan abin.
Wannan ɓangaren ka ne.
Haba.
Kwarai kuwa.
Kai ne kai sai dai tuka mota.
Kwarai kuwa.
Abin da gudu dai namijin dare, namijin dare ba namijin daura ba ne. Bakin aljani ba bakin aljani ba ne. Amma to ina zuwa zan tambaye ka to Allah. To Allah. Kaga ina son ni da kai mu zama haka. Ai kaga jikin mu iri ɗaya baki, kai ma baki ne ko?
Kwarai, amma halin ba iri ɗaya ba ne ba.
Ba hali ba ɗaya ba ne.
Ai rena ni da kai.
Ni soja ne.
To a To kai ma sojan ai da ne, yanzu ka koma kan aikin ka ma.
Da kake ta tuka mota a gida. Mu zama haka da kai. Idan Allah ya yi auren nan na gama da aure ta. Duk motan da ke gidan nan makwallon kowanne ba wai ajiya za ka yi kana ɗauka ba. To suna ajihunka. Ba sai an ce ɗauki ba. Kuma duk maka hanya mai kyau a gidan nan.
To ni ba buƙata ta in mallaki motoci a nan gidan ba, ba wannan buƙatar ba ce, ba wannan kudirin ne ya kani ba. Kuma ka yi magana gurin wanda bai da sirri. Sai na yaɗa ka.
Menene za ka yi?
In ce ka ce za a yi mata makar za a haɗa da kashin kare.
Allah, mun haɗa da kashin kare za ta so ni kenan.
A'a, in ce za ka yi mata mugun abu man makaru. Ai ni duk abun da ta so kama ba na so, kin ka za ta yi.
Allah.
Kwarai kuwa.
Za ka ci. Tunda abin ya zama haka. Don Allah, kwanta ta hankalinka. Ba zama haka da kai. Domin me? Kaga na san matakin ka yanzu. Eh, na san yadda kake yanzu.
Gaskiya.
Yawwa, na san yadda kake.
Eh.
Yawwa, in na zo ina harkata ba ruwanka. In kana naka ba ruwana.
To.
Ai mun yi daidai kenan.
Yayi kyau.
Wallahi. To za ka gama ne ka kai ni gida
In kai ka me? Ashe zaman ka nake.
Mu shirya ba dai kenan.
Ka riga fa ka gama zubar da mutuncinka a gurin. Zan rufe. Zan rufe. Ni ka zaga?
A. Kai.
Me ne ma ka zage ni?
Na zage ka. Ni soja ne.
To, ka koma aiki.
Ba zan koma.
To.
Fashi da ke karɓa.
Kawai ta layi a banki.
Eh, Allah zai kawo sauƙi yanzu.